Shin kun taɓa mamaki da kuma tambayar kanku wasu tambayoyi cewa ta yaya wasu sashen mutane masu saka hannun jari a kasuwar crypto suke samun nasara kullum? Suna amsa tare da ribatan maɗuɗan arziki da kaso 70% na mu'amalarsu a kasuwar crypto. Sannan ina labarin waɗannan da su kullum fatansu shine su cimma nasara irin wanda waɗancan suke cimmawa, amma bisa mamaki abin ya ci tura. Ko kuwa kasuwar crypto tana da wani sihiri da siddabaru da take fifita waɗansu 'yan kasuwa, sannan tana watsi da wasu? Amma me yake faruwa da waɗanda su kuma kullum suna asarar kuɗaɗensu? Me yasa suka gaza cimma nasara? Shin kasuwar ta ƙi su ne? Amsar duka waɗannan tambayoyin za ku ji su a jeren guest series na maudu'in da za mu ɗauka a yau a darasinmu na Crypto at Hausa, inda a yau za mu tsunduma darasi na 19. A nan za mu fahimci ta yaya wasu suke yin nasara, yayin da wasu kuma suke tafka asara. Menene sirrin nasarar masu nasara a crypto? Amsa: sirrin nasarar ba komai bane illa analysis. Wato shine suna fara yin analysis kafin su shiga kasuwa, kafin ma su saka hannun jarinsu a dukkan wata mu'amala da za su yi a kasuwar ta crypto. Wannan analysis ɗin shine ya bambanta nasara da rashin nasara. Amma kuma me kalmar analysis take nufi? Amsa: kalmar analysis lugatan a Hausance tana nufin bincike, tantance ko hakikanci, ko kuma a ce nazari. Kenan analysis shine mutum ya tasa abu a gaba ya nazari a kansa ko kuma bincike a kansa, wanda daga baya kuma sai a yi amfani da sakamakon da aka samu bayan nazarta abin da aka yi, sai a yanke hukunci. Wannan a normal ma'anar analysis kenan. Amma idan muka wayoyo istilahan ma'anarta wajen masana a duniyar crypto, wanda in aka ɗauka kalmar ita analysis aka ɗafa mata kalmar crypto, za ta fitar mana da crypto analysis. Don haka a yau muna tafe da maudu'i mafi girma da kuma faɗi da kuma muhimmanci ƙwarai da gasken gaske a duniyar crypto, wanda mu jumlatan muka yi masa take da crypto analysis. Me crypto analysis take nufi? Amsa: Crypto analysis yana nufin amfani da wasu hanyoyi da dabaru na ilimi don nazari da kimanto da kuma kimanto daraja da ƙima kuɗaɗen crypto. Shin sun kai a kalle su a yi la'akari da su? Wannan ya haɗa da bincike mai zurfi akan abubuwa da suke na zahiri da baɗini game da wani project. Sannan haka zalika ya haɗa da nazartar yanayin da halin da kasuwar crypto take ciki da kuma yanayin yadda mutane a wannan lokaci suke kallo da kuma ji a ransu game da kasuwar, na waɗanda ke cikinta da kuma abin da ta ƙunsa. Haka kuma ana nazari ne domin samun damar fahimtar yanayin ƙarfi ko kuma rauni na kuɗaɗen crypto, da kuma gano da kuma kintatar halin da kasuwar crypto za ta tsinci kanta a ciki. Wanne matsaloli ne ko akasinsu za su iya faruwa ga kasuwar wanda suna tasiri wajen wanzar da damar riba ko kaucewa asara? A ƙarshe, wannan nazarin yana taimakawa wajen yanke shawara da ta dace dangane da saka hannun jari ko a'a, gudanar da trading da kuma sanin lokacin da ya dace a tsunduma ko kuma ficewa daga kasuwar cryptocurrency ɗin. Domin a kasuwar crypto, idan har kuka ƙware da sashen abu uku, shin ko kun san kuwa kun gama cimma nasara mai girman gaske a duniyar crypto? Ku gyara zama domin jin abubuwa uku. Abu ukun su ne: wani cryptocurrency ya cancanci ku shige shi, kuma ta yaya? Sannan yaushe za ku shige shi? Sannan kuma yaushe za ku fita daga cikinsa? Fakat duk wannan sashen abu uku duka a kansu ake da dalmaya. Bugu da ƙari, ana amfani da crypto analysis wajen lura da canje-canje ko sauye-sauyen da abubuwa suka shafi fasaha, al'amuran da suka shafi siyasar duniya, ko kuma wasu tsare-tsare wanda ta kai tsaye ita kasuwar crypto ɗin za ta tasirantu da tasirinsu, ma'ana za su iya shafar kasuwar crypto gaba ɗayanta. Kun san wani abu kuwa? Duka fa waɗannan nazarce-nazarcen da ake yi ana yin su ne fa saboda abu biyu kacal fa. Ko menene abubuwa biyun? Amsa abubuwa biyun shine domin samun riba da kuma gujewa asara. Kamar yadda a sauran mu'amalolinmu na rayuwa aka saba nazarin abubuwa kafin a tsunduma cikinsu, haka yake ma a duniyar crypto. Kafin mutum ya fitar da kuɗinsa ya ce zai sayi wani asset, sai ya tabbatar da yana da sa ran cewa zai ci riba na fitar kuɗinsa a ciki.
Ta kowace siga kuwa, domin duk wani kasuwanci a duniya ana yin sa ne saboda fatan cin riba. Babu wanda zai shiga kasuwa don yin asara. Abin da zai taimaka wajen rage yiwuwar yin hasara ko kuma ɗabbaka samun riba a crypto shine a fara yin nazarin abin da za a saya kafin a tsunduma a cikinsa. Don haka wannan a taƙaice shine bayani game da crypto analysis. Sai dai sanin yadda ake gabatar da crypto analysis ɗin, da abubuwan da za a yi analysis ɗin a kansu, da abubuwan da ake amfani da su wajen gabatar da analysis ɗin, da dalilan gabatar da analysis ɗin, da alƙaluman da za a kalla a nazarce su, da makamantansu da dama. Wannan shine inda dambarwar take, wanda bisa dole sai fa mutum ya koyi abubuwan gaskiya. A nan nake so mu fahimci wani abu mai muhimmanci. A crypto mu sani cewa tsananin yawan skill da experience da mutum ke da shi a ilmukan crypto da kuma hukunci na Ubangiji, sannan tsananin dama na cin riba da samun nasarori da kuma takaituwar yin asara ga mutum na kuɗi a tafiyar crypto za ta kasance a gare shi. Domin ba zai yiwu a yau saboda na ji wani ko wata da muke tare Allah azurce su da wata ni'ima a kasuwar crypto, ni ma ne tsananin zan kasance kamar su ba ta kai tsaye, wai ba tare da na ɗauki ɗan ba wajen neman ilimi da kuma experience na crypto ba, tare da kuma addu'ar zuwa wajen Allah na samun nasara a cikin tafiyar. To gaskiya a bisa al'adar rayuwa, in mutum ya ce zai yi haka, wannan al'adar rayuwa wannan ba mai yiwuwa ba ne. Galibi ana yin crypto analysis ne ta hanyoyi ko kuma ta abubuwa ƙwara uku, wanda 'yan crypto suke amfani da su wajen gudanar da nazarinsu a kansu domin samun matsaya a kasuwar crypto na dan na sashin wani abu da suke son mu'amala da shi ko jibintarsa a crypto ɗin. Hanyoyin su ne kamar haka: akwai technical analysis, sentimental analysis da kuma fundamental analysis. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ji me suke nufi. Na farko, technical analysis yana nufin nazartar motsin price ɗin wani cryptocurrency, yanayin yadda farashin yake hawa da sauka, tare da yin nazarin tarihin price ɗin da ya biyo a baya don gano ko kuma hasaso abin da ka iya faruwa na farashin nasa a nan gaba. Wannan bincike yawanci ya dogara ne akan amfani da chart da kuma indicators, wanda su ne ka iya ba da labarin abin da ya faru a baya ko kuma wanda zai faru a nan gaba. A taƙaice dai, duk ɗimbin waɗannan abubuwa da ake a cikin technical analysis, a shiga nan a fita can, a zana wannan a zana wancan, duka kun san ko akan me ake yin sa? Duk dai galibin baya wuce abu biyu ne fa. Wato wai gano lokacin da ya dace a shiga kasuwa da kuma lokacin da ya dace a fita daga cikinta, daga cryptocurrency ɗin. Wannan fa shine gaba ɗaya manufar yin technical analysis. Gano entry point da kuma exit point. Sai abu na biyu, sentimental analysis. Yana nufin nazartar ra'ayoyi na yadda mutane ke ji a zuciyarsu, a ransu game da wani project ko kuma kasuwar cryptocurrency baki ɗaya, da kuma abubuwa da suke gani ko kuma karantawa a duniyar crypto. Wanda wannan nazari yana taimakawa wajen fahimtar yanayin halin da kasuwa ke ciki ko za ta kasance a ciki na yiwuwar juyewar ita alƙiblar kasuwar zuwa wani ɓangare na daban. Ana laƙantar wannan ra'ayi daga mutane ne da kuma yadda su mutane suke ji a ransu game da wani lamari ta hanyar bibiyar kafofin watsa labarai, zaurukan tattaunawa da kuma sauran wuraren da al'ummar crypto ke wanzuwa domin a gane ko al'umma suna da kyakkyawan fata game da wani lamari ko kuma akasin haka. Wannan shine sentimental analysis. Sai abu na uku, wato fundamental analysis. Yana nufin zurfafawa da nutsar da kai cikin bincike da nazari mai zurfi kan wani crypto project. Wannan bincike zai taimaka wajen gano jigon inda project ɗin suka dosa, tare da fahimtar ainihin ƙimar da darajar ke tattare da project ɗin. Ta hanyar wannan, mutum zai iya gano inda project ɗin ya dosa da ko ya cancanci ma ya zama wanda za a yi la'akari da shi wajen har mutum ya ɗauka kuɗinsa a matsayin investing ya ce zai yi a cikinsa ko a'a. A fundamental analysis ya haɗa da duba tare da la'akari da abubuwa da dama kamar team da ke jagorantar project ɗin, fasahar Wato technology da ke cikin project ɗin, tokenomics, wato tsarin rabon tokens ɗin, use cases, wato amfani na gasken gaske da wannan project ɗin ke da, ko kuma wani abu da ya zo ya magance a duniyar cryptocurrency ko kuma a wajenta. Da dai sauransu da dama da ake kallo wajen la'akari da kuma yanke hukunci, wanda waɗannan ɗin su ne suke nuni da yiwuwar project ɗin zai iya cimma ma nasara ko kuma akasin haka. Da ƙarshe, wannan bincike da nazarce-nazarce da mutum ya yi ne zai taimaka wa mutum wajen yanke shawarar abin da ya dace ya yi, shin ya sayi wannan coin ɗin ko a'a misali. Gaba ɗaya fa hikimar yin binciken ita ce fa don dai kawai a rabauta da riba, sannan a guje wa yiwuwar yin hasara a kasuwar crypto. Misalan fundamental analysis. Misali, lokacin da mutum ya tashi sayen gida, zai gabatar da fundamental analysis a kansa ne, ko kuma ya sa a gabatar masa domin ganin ya cancanci ka saye shi wannan gidan ko a'a. Wanda mutum nazarci kamar ka kalli area ɗin gurin, shin ka cancanci mutum ya zauna a gurin, ta la'akari da tsaron area gurin da kuma zaman lafiya da kuma yanayin tarbiyyar mutanen da ke rayuwa a gurin? Su waye maƙotanka? Shin area gidan yana da kusanci da makarantu, asibiti, kasuwanni, supermarket? Akwai su a kusa kai da zaka zauna, yanayin kusancinka da su? Sannan a kalli yadda aka tsara gidan, a bincika ainihin tushen ginin gidan, shin an ƙeyata gidan ne a fuska, a zahiri yana ƙyalƙyal? To ina labarin kuma baɗinin shi? Wane block aka yi amfani da shi? Su waye suka yi kwangilar gina gidan? Shin gidan ya ɗauru da lintels da sauransu? Saboda zai iya yiwuwa ku ga gida a fili, a zahiri ya gini zanzan, amma kuma a baɗininsa ya bar baya da ƙura. Kun ga akwai matsala. To duka ana gabatar da wannan analysis ɗin ne don gujewa abin da zai je ya dawo daga baya. Sai dai kuma masu ilimin abin ne fa za su iya gabatar da wannan analysis ɗin. Sannan kamar haka shi ma yake a crypto. Da haka bayan kammala waɗannan nazarce-nazarce ne mutum zai samu matsaya a ransa na yiwuwar iya zama a gidan ko a'a. Domin kar a zo daga baya ana da na sani. Da haka da a ce komai a rayuwarmu za mu gabatar da analysis a kan shi, zai wahala mu da na sanin sanya kuɗinmu ko kuma cuɗanya a cikin lamarin daga baya. A yanzu abin tambaya, wai yaushe ake buƙatar ma mutum ya amfani da technical analysis, sannan yaushe kuma ake buƙatar ko kuma aka fi buƙatar amfani da fundamental analysis? Shin akwai lokacin da ake buƙatar amfani da dukkaninsu su biyun? Ko kuma ƙin amfani da sashen wasu da wani a bar wani? Amsa: yanayin dogon zango na lokaci da mutum ake fatan zai ɗauka wajen riƙe wani asset nashi, ma'ana holding, wannan ke determining yanayin girman buƙatuwa gare shi wajen gabatar da fundamental analysis. Ya zurfafa bincike da nazari kafin shiga kasuwa. Sannan kuma buƙatar gabatar da technical analysis a lokacin kuma yake saraya, and vice versa. Ma'ana abin nufi a nan shine, a lokacin da mutum zai riƙe asset na dogon lokaci ko kuma cryptocurrency za mu ce, to buƙatar yin fundamental analysis tana da matuƙar muhimmanci a lokacin. Wato dai yanayin daɗewarka na fatan za ka yi holding na tsawon wani lokaci, to ƙara buƙatuwa zuwa ga gabatar da fundamental analysis yana ƙara ƙarfi. Amma kuma idan lokacin riƙe asset ya ƙanƙanta, to shi ma buƙatar yin fundamental analysis ɗin yana raguwa. Inda a nan kuma shi buƙatar yin technical analysis ne ke ƙaruwa. Misali, idan coin ɗin da ake shirin saya zai kasance za a riƙe shi ne na ɗan gajeren lokaci, kamar 'yan kwanaki kaɗan ko 'yan mintuna ko awanni ko wasu awanni, to a nan technical analysis ya fi amfani a lokacin, an fi buƙatuwa zuwa gare shi. Amma idan mutum zai riƙe wani cryptocurrency na tsawon wasu watanni masu yawan gaske ko kuma shekaru, to a wannan ɓangaren kuma buƙatar technical analysis ya saraya sosai kaɗai, sai dai a mai da hankali a lokacin wajen gabatar da fundamental analysis mai ƙarfi. Sannan haka zalika akwai lokuta da ake buƙatar ma a haɗa duka biyun, a cakuɗa technical analysis da fundamental analysis. Misali, lokacin da mutum zai shiga cikin kasuwa ta tsawon makonni zuwa ƙirdajen watanni, to zai buƙaci haɗa duka biyun, fundamental analysis da kuma technical analysis. Sai dai kun san wani abu kuwa? Akwai wani abu da ke iya watsi da duk nazarin da mutum ya yi, ko dai ta hanyar fundamental analysis ko kuma technical analysis.
A yanayin da sai mutum ya gama technical analysis nashi tsab yadda ya kamata ko kuma fundamental analysis akan wani project, kawai sai abu ɗaya ya zo ya rusa tare da watsi da duka wannan nazarce-nazarce da aka yi, inda kuma zai yi sanadin juya alƙiblar kasuwa zuwa mafuskantar da take kishiyantar wadda manazarta suka tsammata a karan farko. Wannan abu kuwa ba komai bane, shine market sentiment. Market sentiment yana iya sauya dukkan hasashe da aka yi, musamman idan akwai wani sabon labari ko al'amari da ke jawo fargaba ko ƙwarin gwiwa ga investors na crypto. Saboda haka wannan yana ƙarƙashin sentimental analysis, wanda ke nazarin yadda yanayin kasuwa yake bisa tunanin mutane da jin daɗin su game da ita kasuwar. Misali a nan shine, mu koma shekarar 2022, mu kallo coin na FTT na exchanger ɗin FTX. A lokacin kafin mai afkuwa ta afku gare ta, duk wani nazarce-nazarce da mutum zai yi na wani fundamental analysis ɗinsa a kan coin ɗin, zai bayyana gare shi cewa FTT coin ne wanda yake da true value, wanda za a iya siyan shi domin holding. Amma kuma kwatsam a shekarar ta 2022, bayan mai afkuwa ta afku, lokacin da wata mujalla ta bankaɗo wani labari game da shi tare da issue ɗin da ya faru da exchange ɗin na FTX a lokacin na compromising ɗinta da aka yi hacking nata. To yanzu ina labarin FTT? Kun ga kenan ko da coin a tashin farko ya tabbata komai ya yi zanzan, babu makusa a tare da shi. To mu sani wani event, wani lamari na iya faruwa wanda zai iya sauya duka yarda da mutane suka ɗora akan wannan project daga kyakkyawan fata zuwa mummunan zato. Wannan shine babban tasirin da market sentiment ke da shi. Ba ina nufin market sentiment yana tasiri kawai a abubuwan da suke ba na ƙwarai ba, a'a, hatta na abubuwan da suke na ƙwarai yana tasiri a kansu. Babban misali a nan da za ku kalla shine abin da ya faru a wancan makon ma kwana-kwanan nan, lokacin da aka rage kaso 50% na interest rate. Kun ga ai ya haifar da kyakkyawan sakamako a kasuwar ta crypto. Daman shi aiki biyu market sentiment ke yi, ko dai ya jefa tsoro a zukatan 'yan crypto, ko kuma ya jefa nutsuwa da tabbaci ko kuma fata nagari a zukatansu. Sannan bugu da ƙari, so da dama sentimental analysis yana tafiya ne da technical analysis. Bai fiye shafar fundamental analysis wasu lokutan ba, sai dai idan munin abin da ya faru ne, in munin event ɗin ya kai muni, ko kuma kyawun abin kyawunsa ya kai wanda zai yi tasiri wajen sauya daga ainihin kallon da ake akan wani project zuwa wani kallo na daban. Kamar misalin da muka baku ne na rushewar FTX exchange. Kun ga faruwar lamarin ai ya cire yarda da mutane suke wa kasuwar ita kanta da kuma coin ɗin kasuwar FTT da shi ma kansa shi Sam Bankman-Fried, mamallakin kasuwar. Saboda ko da daga baya shi Sam Bankman ya dawo, misali ya zo ya ce zai sake dawo da exchange ɗin, ba lallai ta samu karɓuwa yadda ya kamata ba. In ma fa ta samu fa kenan. Sannan misali na biyu, idan muka kalli abin da ya faru da Solana a shekarar 2022. Solana daga dala 260 sai da ya zabge zuwa ƙasa da dala 10. Sai dai kuma event ɗin da ya faru da Solana, duk da cewar yana da alaƙa ta kai tsaye da issue na FTX, da haka event ɗin bai kai ga wanda zai lalata project ɗin nan bane baki ɗaya. Saboda haka kuma har yau Solana yana sharafinsa. Da haka event ɗin bai kai wanda zai lalata project ɗin baki ɗaya ba. Saboda haka ne har yau Solana yake sharafinsa. Wani market sentiment ɗin yakan shafi ɗaiɗaikun cryptocurrencies, wani kuma duka kasuwa yake shafa, ya danganta. Sannan kuma wani idan abin ya faru, to ya riga fa idan ya faru yakan shafa baƙin fentin da ba zai gogu ba akan wani project ko kuma wani lamari. Sannan wani sentiment ɗin yana da range, ma'ana yana da iyakar da zai ƙare, tasirinsa zai yi ƙasa ko kuma tasirinsa zai sauka, wanda kuma a iyakar wannan range ɗin zai gama trend ɗinsa. Kenan trend ɗin na ƙarewa kuma tasirin abin zai saraya. Idan muka tuna kamar issue ɗin payout da aka yi na Mt. Gox Exchange, a lokacin Ya sanya tsoro a zukatan masu holding na Bitcoin. Wanda kuma event ɗin bayan afkuwarsa, ma'ana bayan abin ya gama trend, yanzu kuma ya saraya, babu wannan. Da haka ana abu mai muhimmanci shine, in dai mutum zai ce zai bi trend wajen siyan coin, to mu sani cewa akwai wanda yake da matuƙar hatsari trend ɗin da mu bi shi. Saboda idan ka sai wani coin ne saboda wani trending abu yana faruwa a kansa, to trend ɗin na yin ƙasa, yana saraya, to wannan coin ɗin zai ruguzo ne ya sauka, saboda dalilin da yake tasirantar tasiri wajen haɓaka da kuma ɗagawar farashin nasa, yanzu dalilin ya kau. Da haka shi ma farashin nasa zai dakata da hawa da yake yi. Da haka market sentiment yake da matuƙar muhimmanci a duniyar cryptocurrency, wanda ya cancanci ya zama ɗaya daga cikin nau'ikan analysis da muke da su. Wannan shine takaitaccen bayani game da crypto analysis. A dunkule bidiyon mu na yau, mun zo da sabon maudu'i, wato crypto analysis. Ma'ana a nazarci wani project a duniyar crypto kafin tsunduma a cikinsa. Wanda muka ce muna da nau'o'in crypto analysis ƙwara uku, wanda kuma aka fi la'akari da su galiban: Technical analysis, sentimental analysis da kuma fundamental analysis. Wanda mun ci menene duka suke nufi a dunkule a taƙaice. Sai dai yanzu za mu fara ɗaukar abu na uku, wato fundamental analysis, domin yi masa filla-filla iyakar mu yadda za mu iya a series ɗin da za su biyo bayan wannan, insha Allah. Wanda kuma za mu ji shin me ake yin ma fundamental analysis a kansu ma? A ina ma ake yin fundamental analysis? Wanda wajen misali gabatar da fundamental analysis, akwai lokacin da ana kallon abubuwan da yawa wanda ake nazartar su. Shin kowane coin sai mun yi masa wannan abubuwan, ma'ana sai mun kalli waɗannan abubuwa in an tashi nazartarsa? Idan kuma a'a, to wani abubuwa ne daga cikin su ɗin za a fi ɗaukar su da muhimmanci, tunda babu buƙatar taɓa sauran guraren? Da sauran abubuwa da dama masu yawa wanda suke ma a matsayin basis, wanda za mu taɓa su a series ɗinmu da za su biyo bayan wannan, insha Allah. A bisa al'ada, a kowane ƙarshen darasi mukan zo da tambaya a bisa darasinmu da ya gabata. Da aka tambayar mu ta wannan satin shine, a darasinmu da ya gabata, darasi na 18, mun zo da maudu'i mai taken crypto platforms. Tambayar ita ce, shin me kuka fahimta ma da shi crypto platforms? Sannan ko za ku iya bamu misalan crypto platforms da muke da su a duniyar crypto? Ku faɗi iyakar yadda za ku iya yi. Muna murna da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.